يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 14 ga watan 9, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, a cikin Suratun Naml, inda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake ba mu labarin rundunar annabin Allah Dawud, ma'ana Sulaiman ɗan annabin Allah Dawud, amincin Allah ya tabbata a gare su. A cikin wannan tahiya ya lura akwai wani tsuntsu mai albarka wanda baya cikin tsuntsaye. Aya ta 20 daidai, Allah Ta'ala yana cewa, wa tafaqqada at-tayr.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد. فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tafaqqada tayr, ma'ana Sulaiman ya shiga yana bincike a ɓangaren rundunar tsuntsaye cikin rundunoni da suke tafiya tare da annabin Allah Sulaiman, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Sai ya ga ba hudhud. Faƙala ya ce maliya la'arar hudhud, lafiya ba na ganin hudhud, am kana min al-ghaibin, ko yana cikin tsuntsayen da ba su halarto ba, ba su zo tare da mu ba. Duk lokacin da kaga in baka cikin jama'ar da kun ka saba mu'amala, baka zo ba, ba mai damuwa da kai, to akwai illa tare da kai. Iya zama shine mutunci. Akwai waɗanda wallahi ba a son su zo, akwai wani kuma in bai zo ba kowa zai damu. Kowa ya gyara mu'amalarsa, ka dibi abokan zamanka ya in baka nan, gyara halayya ne. Wani saboda takura ma mutane da kuntatawa, Allah Allah a ce gayyazo, da an hango sa a ce to subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya isti'aza, wani ya istirja'i. Kowa ya gyara jama'a, kowa ya gyara. Allah ta'ala ya gyara mun halayyar mu, yawaita addu'a mu samu husnul khulq. Annabi cikin qiyamul layl yana roƙon Allah, Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi wal a'mal, la yahdi li ahsaniha illa anta. Wallahi halayya nagartattu sukan kai ɗan adam daraja wanda kullun yana qiyamul layl, kullun yana azumi. Allah na son tabi'a kyakkyawa, Allah na son mutunan da ya iya zama. In ka zo zama da al'umma ka dibi wanga ya girme ni, wanga ya yi kaza, kowa ka bashi matsayinsa. Duk abun da bai dace a yi ma ba ka sani ga kai ma kowa. To waɗansu irin haka ne ba su iya ba, abun da ba su ƙauna a yi musu shi suke ma mutane. Bibiyar junansu, ina wani mi yake yi, ina ya je, la in ana zama mu'amala ce, ana iya zama da kowane irin mutum, wanda kun tsohe sa, wanda warin ɗanku ne, wanda warin wanku ne, wanda kaza. Amma in an iya zama sai ka ga an tashi lahiya, an dawwama lahiya. Kowa ya san matsayinsa. Sahabbai ai cuɗa suke da yara da ɗiyansu da shikokinsu, amma kowa ya san matsayinsa, kowa ya san matsayinsa. To rashin sanin matsayinka shi ke sa ka wahala, ka wahal da mutane. Yanzu in shugaban ƙasa zai tahowa an tara hili na zama, ka san duk wanda ya san matsayinsa in ya zo ya san inda ya kamata ya zamna ko? To wani rashin sanin haka ke sa ya wahala, sai ya zamna wurin da bai dace ba a bulale shi, ce baka da hankali ne, wurin manya za ka zamna, ce a ba duk mutane muke ba. Yanzu in ka je gida ku jera baban kana zama ka ce duk mutane ku ce, in akwai hankali mana. Allah ya ɗaukaka mutane, kuma hakan shine daidai. Kai ma akwai inda in ka je sama za ka zama. To mutum ya san haka ya iya zama da mutane. Muna da matsaloli na rashin iya zama. Wani nashi bai ciyuwa, naka kuma ala tilas in baka ba da shi to kai ba mumini ne ba. Zaluncin iya mu'amala. Kai naka bai ciyuwa kuma na mutane dole dole shine imanin. Zalunci ne da rashin iya mu'amala. Annabi Muhammad alaihi salatu ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin mu bai cika sai mun so ma junan mu abunda muke so ma kanmu. Duk abunda baka so ma kanka gakka ma yi fata, gakka yi tunaninsa sam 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 sam, kuma gakka yarda cikin tahiya a rena ka, gakka yarda, ka daure. Dan Hausa na ce wai sanin mutum sai an yi balaguro. Kun san balaguro karan kansa wani nau'i ne na wahala. To cikin tahiya za a iya ganewa na menene yake. Matsayin bako ba komi za a samu ba, saboda kai bako ne matafi. Ba duk abun da kake yi gidanka za ka ce saboda kai bako ne dole ka yi sa, hankuri za a yi.
To dan shi da yawa sukan gani cikin tahiya za a iya gane wani mai hankuri ne, wani marasa hankuri, wani bai da tabi'a, wani mutunan ƙwarai ne. Kuma ba komai ya kamata a mai da martani ba. In ana cikin jama'a ba kullum mutum ya ce shi gaskiya dole sai ya gyara mutane. A'a, akwai wanda cikin hikima ko laihi kan ga ba dole kai sai a gyara shi ba, ya san da laihi ne, shuru ma tabi'a ce kyakkyawa. Jama'a, kowa ya nemi tabi'a kyakkyawa, wallahi iya zama yana da daɗi, kuma babban ajiya ne. Radda kan mutu wallahi za ka umfana. Dan hadisi sahih, duk wanda ya mutu cikin musulmai makusantansa suna damuwa da rishinsa, to Allah ya gafarta mai abun da su ba su sani ba. Wanda kuma mutuwarsa dama ana nema. To, Allahu akbar, mun huta. Ba ku ga wurin ma sai da an kai shiru ba. To kaga mutum bai gyara makansa ba. To hudu-hudu yana cikin tsuntsayen da Sulaiman yake ji da shi. Inda bai cikin Sulaiman ko a kai ma bai damuwa lahiya. To saboda yana cikin tsuntsayen da Sulaiman na ƙaunarsa, ya hasala, ya ce lahiya ban ga hudu-hudu ba. To idan ya zo la wa'azibannahu azaban shadida, tunda bai tambayi izini ba kuma ban gansa ba, in ma yi masa azaba mai tsanani, aw la azbahanna, ko in yanke sa kawai mu huta. Amma ba zai yanke sa ba. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja. Kai ma in ka san ana damuwa da rishinka, in ka zo ka iya magana. Wallahi uzuri ya kama mu mai gida, ai mun hankuri wallahi. To kuma duk cikin jama'a in kai kaɗai an ka kulawa, to za ka samu mahassada. Da Allah kai kumance da wani maragaicin. A'a, inda maragaici ne kowa bai kula da shi, kowa bai kula da shi. Hasada kun ba ta sa a daina kula da shi. In kai ma kana so a kula da kai in baka nan, to ka gyara halayyarka, ka iya zama. Ba ka iya ba kowa dukiya, amma kana iya ba kowa huska mai alkhairi, huska nagartatta. Haka annabi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf, gadda ka tozartar da abun da ake ce ma ma'ruf, walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da zuciya salima, zuciya mai kyau, ba sakin huskan da akwai shak ba. Ko da irin wannan sakin huska ana iya gane shi, tunda ko da mutum ya so ya daure dai akwai kulli wanda ke hana ta hito karara. Huskar da zuciya babu kulli, wallahi mutum na iya ganewa. To ko da sakin huska ga 'yan uwanka musulmai, gakkare na wannan alkhairi, ana iya ba mutum daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tausaya mu, Allah ya gyara mu, Allah ya wanke mu zukatanmu, ya sa mu iya zama, mu san matsayinmu, mu san matsayin iyayenmu da yayyenmu, mu san matsayin kannanmu, kuma mu hidda girman kai cikin tahiya. In ana tahiya tare dole sai an hidda rawanin girman kai, rawanin ciya, dole sai an koma ƙasa. In mutum na mu'amala da wanda baban mutum ne, kanan baba yake iya zama, to in mutum ya ga kuskure akwai asali ba hanyoyin da mutum zai iya bi. Baba inda haka kun kai da ya mana, da ya ni gani na baba inda akar maka da wanga shine mafi alkhairi, amma a yi mini afuwa. Ba wai gaskiya ce ba a son a gayi ba, a akwai hanyar gayin gaskiya wadda ta hi karbuwa, ta hi karbuwa. To rashin iya mu'amala yana addabar al'umma. In mun yi makan mu'adalci Ahlus sunna, rashin iya mu'amala yana addabar mu. In mun yi makan mu'adalci, inda kanmu mun kai ma'adalci, wallahi so da dama nake tsaya in yi nazari zuwa gaba, amma ba fata ne ba, Allah ya sa mu gyara kan gaba. Al'ummar sunna muna bisa kan waɗansu kurakurai na adab, ɓangaren ladubba na akhlaq, wanda ba mu ya dace a same mu da shi ba. Mu ya kamata a same mu mun hi kowa ladabi da sanin ya kamata, saboda mun ce manhajin annabi mu ce bi, annabi kuma ya yi tsara kowa cikin tahiyar. Mu karanci hayatu sahaba, rayuwar sahabbai, ya sun ka zamna da manyansu. To a ce ga ahli sunna su ne sun hi kowa raina junansu da rashin ladabi cikin mu'amala, wannan mummuna ne wallahi. Kuma in muna haka ba mu gyara ba, zuwa gaba roshe da'awar za mu yi gaba ɗai, saboda da'awa na samun karɓuwa ne kai tsaye cikin 100 90 ɓangaren iya zama mu'amala, ba wa'azi kaɗai ba, a'a, ba ilimin kaɗai ba, ilimi daban, halayya daban.
To halayyar tana rinjayar ilimin cikin 100, 90 suna rinjayar. Ina amfanin ga ilimi babu iya zama? Ina amfanin ga ilimi, tsabar ilimi, amma babu mu'amala? Ilimin bai amfani mana, bai amfani. Dole sai an gyara matasanmu, iyayenmu, lattizawanmu, yara. Ba wai dan kana da ilimi ba, a'a, wane ya gabace ni. Manhaji ne na Alkur'ani. Sahabban ma da sun ka zo, wani ya zo ya tar da su Abubakar sun tsuwa cikin musulunci, sun kware, shi ma mumini ne, yana jin kansa da ima. Allah ya ce to ba ɗaya kuke ba, akwai as-sabiquna al-awwalun, suna da daraja, sun yi ku daraja. Ko da miliyar ka ba da a yau, wanda ya ba da can baya, insha Allah ya hika falala a wuri. To in mun gane haka za mu iya mu'amala, kuma na baya za su kalli sunna su ta birge su su shigo. Amma in sun iske sunna yara babu ruwansu da latiza, malam, ba sunna ce ba, ba sunna ce ba. Sunna annabi ba haka ta yi ba, kuma sahabbai ba su taɓa yin haka ba. Kowa ya gyara, matasan sunna. Kuma ilimi da son ɗaukaka a wurin Allah ake samunsa. Duk yadda ka yi, wallahi ɗaukaka in Allah bai rubuto ma ba inda za ka. Dole sai mun wanke zukatan mun ikhlasi. Kai ke ganin ai wani da an ka sani kaza su ne manyan malumai, ba su iya ko mu ne mun ka sha karatu. To kana nan Allah zai kaskantar da kai, kuma ranar kiyama ka sha azaba saboda baka da niyya kyakkyawa. Shi da awon ƙarara ikhlasi zalla ne, ba wai zancen tarin ilimi ne ba, a'a, yi dan Allah da yi daidai shikenan. Dole matasanmu, wallahi muna da ƙalubale sosai na ɓangaren zamantakewa. Jihohi da yawa ana kuka da matasan sunna, sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya muna rahama. Ga rashin son junanmu, ga rashin girmama junanmu, ga rashin ma junanmu fatan alkhairi. Malam, in ka gan mu a wuri guda ka ce ɗai muke, amma wallahi ƙalilan waɗanda suke yaba ma juna bayan ɗan uwan bai nan kuma da gaskiya, wallahi ba mu da yawa, sai wanda Allah ya ma rahama. Alamar shine kowa na son kansa ne, kowa na son a ce shi an ka sani. Allah ya wanke mun zukatan mu. Ne ke ɓata juna, mu ne ke cin naman juna, mu ne kaza da kaza da kaza. Abun mamalan ba don sunna Allah ke kare ta ba, da waɗansu matuni sun bar ta gaba ɗaya. Duk zama na karantar wadda babu mu'amala kyakkyawa, malam, zaman nan dole ka gane gaskiya ne addini, ka bi Allah ka, amma in dan mutanen ne bari ma za ka yi. Addinin nan wa dan Allah ake yin sa, kuma dole ne mutum ya tarbiyyantar da kansa, dole ne wannan mutum ya san me ya kamata, yaushe ya kamata a yi magana, yaushe ya kamata a yi kaza, wanga menene matsayinsa. Dole ne kowa mu dawo akan turba ta sahabbai. Wahid yana da Adabul Islami, Sahih Adabul Islami, littafi ne mai karantar da mu ladubba musulmi ga yadda ya kamata. Addini mu ya yi kowane addini ladabi, ya yi kowane addini tsari. Bai kamata a ce cikin tarika ake samun ladabi da biyayya, to su huce gona da iri sun kai. To mu da ke da mizani, ma'auni cicif yadda ake girman na gaba da kai da babbanka, ba a ce ka ɗauke shi matsayin annabi ko Allah ba, amma sunna ta karantar da kai kabbir kabbir, to tsaya daidai akan yadda sunna ta karantar. Ba sunna ce ba rashin ladabi. Kuma da kaji cikin mutum 100, 80 duk wanda ya buɗe baki zarginka yake, to an hika gaskiya. Ko lahira ma awo za a yi, fa amma man sakulat fa amma man khaffat. Cikin mutane 1000 kaji 900 duka yabo suke, to suna da gaskiya, yabon da suke haka ne, kuma Allah zai karɓa. Ana yi ma mutum ƙarya da ƙazahi da kaza, amma to sai ka auna ma kanka masu yabo da masu zargin, kuma dan me ake zargi, dan me ake yabo, ka yi ma kanka ma'auni na adalci. A ina da laifi gaskiya, ɓangare kaza sun yi ni gaskiya, ɓangare kaza sun. Mu so junan mu a ahli sunna, mu so junan mu dan mu zan madibi ga waɗanda za su zo. Mu yi ikhlasi, mu bar zargin juna, mu bar zagin juna, mu bar shiga cikin zukatan da ka ɗan taɓa wani ahli sunna ya wa kai kai da Allah ka bar su kai kawai kawai.
To ya za ku haɗu da juna kuma ku rungumi juna? Sifa ce ta munafikai. Su muminai ba su mujamala, ba munafikai ne ba, da gaske suke son junansu, kuma saboda kaɗai neman yardar Allah. To amma yau ka rasa da wa za ka mu'amala, jama'a. A ɗora wani malami a ƙasa ana zagin shi, kuma waɗanda sun ka ɗora sai sun yi yabo, ashe yabon na ƙarya ne. Shi Allah bai san abin da ke cikin zukatanmu ba. Ku kira mutum ku gayyace shi, wai ku ɗora shi ku yaba, ashe yabo na ƙarya. Ƙasa kuma inda ake wa'azin ku ne masu gayyata wa'azin, ku ne ke zagin shi, ke aibata. Yaushe wa'azin zai amfani? Taron bai da albarka mana. Dole sai mun gyara, dole ne. Munahinci bai shiga aljanna, da zuciya salima ita ce ke samun aljanna. Kuma dole mu gaya ma junanmu gaskiya don mu gyara. Wanda ya girme ka, ka san ya girme ka, kai ma na ƙasa da kai su san ka girme su. A zamna lafiya, a iya mu'amala, a iya yafewa, a iya hankuri, kowa a bashi matsayi. A zamna da iyaye zamantakewa kyakkyawa da mu'amala mai kyau. Kowa na da hushiwa, kowa na da bakin rai, ba wanda bai da. Walla kowa in ya ga dama zai zan mugu. To amma saboda gobe kiyama, saboda in ka karanta haka annabi yake, haka annabi yake, afwa, haka annabi yake masu kai ma dan mi ba kai ba, sai kai makanka tarbiya. Dan mi ni ma ban koyi? Ai an ce mu yi koyi da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ina ko an sha ilimi daga ko ina an ka sha ilimi, to a zo a tallafa ma iyaye, a tallafa, ai ta ci gaba. Kowa ya san matsayinsa, mu yi ta tahiya. Addini na Allah ne, kowa zai shekarunsa da Allah ya kaddarta mai ya mutu ya koma ga Allah. Ba ma'ana wuri ne na neman suna ko na kaza da kaza da kaza, ba wuri ne na neman suna ba. To da yawa muna yi ne don neman suna. Baka san ni ba, ai ni ne kaza, baka gani na. Jama'a, wallahi Allah ba mu ɓoye ma Ubangiji ta'ala. Da'awa ba dan a san ka, idan Allah ka huta. To da yawa dan a san mu ne muke yi, dan shi ba mu son a ce an san wani, dan me ba mu ba. Shine ke damuwar mu, matsalar da ke halaka mu kenan. In ka je zance wurin budurwa, kai mai wa'azi ne, kakka ma kawo zancen wa'azinka, bai shahe ta ba. So ne in tana so ta so, in ba ta so kawai kowa ya ware. Wa'azinka na neman lahira ne. In ka zo sayan magani farin, babu ruwanka da kai wane ne mai wa'azi, sai damin nawa ne ko kaza, kawai ka wuce. Wannan shine tarbiyya, kowa ya tarbiyyantar da kanshi. Ni mai karatun Qur'ani, ba ku da sauti na, ba ku san ni, a'a, na lahira ne wannan. Kowa ya sa wannan. An san ka ba a san ka ba, in Allah ya yarda da kai za ka samu rahmar Allah. An san ka Allah bai so ka ba, wallahi za ka sha azaba ranar kiyama. Gan mu profite da da'awa, ba ku san ni ba, ai ni ne kaza. A malam kai na ni ne, ni ne, ba ku san muna ta. Wallahi musiba ce, alama ce ta adamul ikhlas, wanda yana addabar matasanmu, yana addabar al'ummanmu, yana wahal da al'ummanmu da maza da mata. Ba addini dan son suna da kuri da shiga kowace majalisa gulma, a zagi wanga mala, a komo na a ɗauko fatawar wanga mala a kawo. Yaushe sunna za ta lalacewa a hannunmu? Ina amanar Allah? Fatawa na iya bambanta, kuma ba rashin ilimi ne ba. Wane ba da amsa kaza ta sha bamban da amsar malam wane, kuma kowa na akan daidai. Sai ɗalibai ba su da ladabi. To yaushe za su samu ilimi su tarbiyyantar da na bayansu? Duk ilimin da babu ladabi, babu ikhlasi, babu yin dan Allah, Allah ba zai samu albarka ba. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimi dan ya nuna kasawar malumai ko ya ja huskokin al'umma zuwa gare sa a yaba annabi, kamshin aljanna ma ba zai shaka a ranar kiyama ba. Wanga ilimi amana ne, ana neman shi ne dan a tsira duniya a shiga aljanna. Ba ilimi ne na neman suna ba, na baccalaureate ne ko master ne ko kaza. Ilmu shar'i ilimi ne na haskaka mutum zuwa lahira ya kwanta salim alim. Magabatan da yabo ma in sun ji ana yabo kansu, irin kukan da suke suna zargin kansu, mutanen gaba su sanni ba har su ce ni na ƙwarai ne, kai ba na ƙwarai ne. Malam mutum ya yi ta zargin kansa, waye ce wai su ce kai mutumin ƙwarai ne? A mu ke nema, mu ke sa dole dole a yabe mu.
Yi jihadin ka dan Allah. In ya samu karɓuwa, oho, in bai samu karɓuwa, kai ka sabke nauyi, kuma Allah ya san dan shi ka yi, babu ruwanka da wani. Ina ganin in ba mu hattara ba, zuwa gaba kaɗan sai lokaci ya kai wanda mutum zai rinka keɓanta ya bar al'umma, saboda akwai lokacin asal in ka ga al'umma ta lalace, cin naman juna da yi ma juna ƙarya. Malam, ka zamna dabra ka bauta ma Allah, ya hima alkhairi. Da zamanmu ya kasance zaman munafikai masu huska biyu, to rashin zama cikin irin waɗannan mutane ya hima mutum alkhairi. Kowa na da kulli na ɗan uwansa, ina muhani wannan zama? Babu muhani, bai da alkhairi ko ɗai. Dole ahli sunna mu san kurakuranmu suna da yawa, kuma mu gyara su. Mata masu sa hijabi, hijabin nan ba dan kwarmato ake sa shi ba. Ce mace mai sutura bata san abun da zai hito ga bakin da kullum annamimanci, kullum ƙarya, kullum labarin ƙarya. Wallahi ba sifar sahabbai ne ba, ba sifar sahabbai ne ba. Kabari za mu shiga fa, mutuwa na jiran mu. Mu kasance mutane masu gaskiya cikin mu'amala. Mutum 1000 za su iya yabonka a gabanka, wallahi bayanka in ka ji abun da suke faɗa sai ka rena su. To in shi bai jiya ba, Allah ba ku ɓoye ma Allah, ba ku ɓoye ma Allah.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Kaga Allah ya ce babu alkhairi cikin yawan ganawa da suke tattaunawa, shura, a zo a yi taro nan, sai wanda ya amara ma'ruf, ya yi umarni da kyakkyawan wani aiki da ya kamata a yi, ko wani na cikin halin kakani kai a taimaka mai, shi ma fa ko sulhunta tsakanin al'umma. To akwai waɗanda su raba kanun al'umma sun kariya, raba kanun al'umma. A wanga ba ɗan ƙungiyarmu ne ba, akwai ahli sunna 'yan ƙungiya, ba wai ƙungiyar ba, a ƙungiyanci. Dan wane bai cikin muto ba mu kallon shi da mumini ko da ya yi mu imani. Wallahi akwai matsala. Malam, ka hidda duk wata ƙungiya cikin zuciyarka, ka bi Allah ala basira, ba ruwanka da ƙungiya. In ƙungiya kaza ta sunna tana addininta, in kana da dama ka shiga ayi da kai, ka yi dan Allah, ka yi dan Allah. Duk wanda ke so dan ƙungiya, duk wanda ke so dan kabila, duk wanda ke so dan wani dan makarantarmu ne, dan unguwanmu ne, dan masallacinmu, haka ya gina sonsa, to son nan baya da albarka. Ana so ne dan Allah, ba dan dan makarantarmu, dan ƙungiyarmu, dan jama'armu, dan kabilarmu, dan kaza ne. A wani kawai dan baka cikin ƙungiyarsu to kai ba mutunan ƙwarai ne. Kai ya kai inda waɗansu in kana zuwa waga ƙungiya ka komo nan ga ana maida ka munafiki. Muzabzabina, ayar da Allah ke magana, ka zo wurin munafikai nan, ka zo wurin musulmai ka koma. To wai tsakanin ƙungiyoyin kuma duk na sunna ne. To cikin ku wane ne a kahirin, wane ne an musulmi? Tunda munafikai muzabzabina baina za ba su cikin kahirai, ba su wurin musulmai. To ku in musulman ƙwarai ne, wanga ya zo nan, ya zo wurin dan uwansu ne mana, dole kuma ya so su. In bai so su ba Allah zai mai azaba. Dole kuma ya zo nan, kamata ya mushi daɗi. A wannan ma abun zargi ne. Wani wai tambaye wai ko kai wace ƙungiya kake, dan ya san matsayinka cikin zuciyarka. Wallahi kuna ja ma kanku musiba da bala'i. Wani tenin ma na agaji sai kun kalla, duk dan agajin da ke da wannan cuta ya cire ta. Teni ne na yi ma Allah aiki, ina ruwanka da wace ƙungiya, wace sunan ƙungiya, ba ruwanka da wannan. Ka saka mai huska, dan uwanka ne musulmi. A ba namu ne ba, ku yi aniya da shi ba, yalla ya zo leƙen asiri kenan. Mun lalace mana, mun lalace. Wani zakkar ma dan baka cikin ƙungiyarsu ba a baka, ko da kai ka dace da kowa. Ka Allah ya gyara mu gunshi, Allah ya gyara mu, Allah ya wanke.
Sulaiman ya ce la'u'adhibannahu azaban shadida, zan azabtar da shi azaba mai tsanani, ko in yanke sa, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja ƙwararra. Fa makasa ghaira ba'id, ba a jima ba sosai, ai makasa zamanan yasiran, ba a jima ba sosai da Sulaiman ke wannan magana sai ga alhudhud ya zo. Fa qala, ya ce ahattu bima lam tuhit bi, shugaba Allah ya ja zamani, akramakumullah, ai na hango, na samu, na leko abun da ba ku gani ba, wallahi abun ya bata mini rai. Na hito wata ƙasa ta Saba'a kuma na zo muku da labari mai inganci, abun na da ɓacin rai. Sulaiman ya ɗan wuce. To hammu menene, mi ka gani, wane irin labari ne? Allahu akbar. To kai ma in ana buƙatar ka zo ba ka zo ba sai ka iya magana, wallahi ga uzuri, ga kaza kaza, shikenan a huce wurin. In kaga ana damuwa in baka zo ba son ka ne ake, wanda ba a so shi ko bai zo ba ma ya ta hucewa, dama nema ake ya huce. Allah ta'ala ya ƙara muna hankuri da juna da ikhlasi. Ya ce waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma da labari yaqin daga Saba, ga abun da ya gani, inni wajadtu imra'atan.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء، وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. إني وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم، وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allahu akbar.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu akbar. Ga labarin kai mai neman kuskure, kaji Allah rami ce inni wajadtuha. Akwai Qur'ani wa haka yake, ka san shi wani kuskure ka ga gashi ana bata Qur'ani, duk yana cikin rishin ladabi. Akwai rishin iyawa, akwai kuskure. Kowane ɗan adam mai kuskure. Ka san shi wanda an fitine shi ya ɗan harnace wani abu, to da kai ka gyara nan ga malam, ba haka ake yi ba. Kai ma ba kwato shi kai ba, rahama ce daga Allah. Allah ya tausaya mana.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya yi malam, to an hidda inni. Yalla hankali shi ya kwanta. Akwai wani wanda kai kuskure wa shi ke nawa. Allah ya tausaya mu. Hudhud ya ce inni wajadtu imra'atan, na tar da wata mata, tamlikuhum, ita ke mallakar su, ita ce sarauniya. Illa na farko kenan, ba a son jagorancin ɗiya mace sai inda madarasa ce, makaranta ce mata zalla, ko likita wurin karɓan aihuwa. To nan muna kira zuwa ga gwamnati, maternity dukkan nan duka ayi waje da su. Wallahi malam, waya ce kato ke sai zare kai kun sa ta ciki, haba ba ba haba. Kai duk karatun da kai ba karatun namiji ya yi ma alkhairi wallahi. Haka kawai a sama ɗiyan mutane cikin ɗaki, Allah ka tausaya mu. Gaskiya duk wanda ke da wannan diplom ya ɗan canza. Wallahi ni sha gaskiya ya ɗan canza, abun babu daɗi wallahi, babu daɗi. Kullum kana cikin matan mutane kai ta heɗe su kamar mahauci, kuma sai zariyar kin nan na birge su ne fa. A tumo masu dai da ɗan sizo, ya ne mutum nawa an kasa. Ku bari su aihu dan kansu dan Allah, ku bari su aihu dan kansu. Ko da kwantara ce kun ka karɓo ku maida ta. Tun da lokacin da ba ku nan iyayenmu ana samun wanda ya yi cikin shekara ɗaya bai zo duniya ba. Kun ba wani césarienne da an kai shekarau da kaji Bahaushe ya ce shekarau, to ɗan shekara cicif cikin cikin uwa. Kuma ana kulkule da shi, a yi daka, a yi noma, yana nan zamne.
Uwa kuma ta san zakkuwa zai yi, thumma sabila yassara. Shikenan mana. Gaskiya nan gaskiya mata zalla ya kamata fi sabilillah. Kai na tabbatar ko gynécologue bai jin daɗi a ce wani ya sa matar shi kuriya, a ce kai zamna, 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 ana aiki, yana jin daɗi? Tun namiji yana da kishi mana, ko ba haka ba? Gaskiya abun da bai kamata a gani a gani. Kuma irin waɗannan wai suke kishi wai matansu na makarantar da ustaz. Non, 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 non. Il faut chercher malama. A kishi gare ka, a baka da kishi mana. Yanzu matarka a ce tana makarantar da namiji ke ba da karatu, ko matarka ta je can, ka gane dai, ana APS da ita. Can babu kishi, can babu kishi, wai aikin ne, aikin ne a haka. To shi karatun da wajibi ne, shi nan ake kawo wani turanci, a ka san malam da tule fason dai ni na hi son mace. To ka hidda matarka lakwal, ka hidda ta lakwal. Tana da ami, ka so baka so ba, wallahi duk ɗan lakwal tana da abokai maza. Mu ma mun san lakwal, duk yadda mace ta yi akwai wanda in ya shiga dole sai ta yi magana da shi. Wallahi mun san lakwal, ba niƙabi ba, duk abun da ta sa shi wani dole ta kwanta mai, ya kwanta mata kuma. Ya haka ne, turanci ne man, dole a shaƙo, kuma dole sai an ɗan yi frotter, ko da cikin wayo ne, kuma an ɗan ji daɗi. Har ya ce ta shi daɗi. Daga baya a yi istighfari, lakwal ce a haka ne. Jama'a ba haka ne ba? Eh mana. To in dai kana kishin matarka kar ta yi makaranta wurin kai tunaninka namiji ne, wallahi ka hidda ta lakwal. Yaushe matarka tana aiki a ma'aikatar da maza ne shaf, can baka kishi, wai makarantar mata kawai kake nema, dan babu na mata kuma ta zamna ta mutu jahila. Ita ko na nan zamna, miji na abbai bari zamna ce mutu ku tai tare. Ba a yi ma ɗan adam ɗa'a cikin saɓon Allah. Wani irin kishi ne wannan? Yanzu cikin mata 30 zalla namiji guda ya lalace dai a ce shi bai da komi sai lalata tsakaninsu. Akwai waɗanda sun girmi iyayen shi wa cikin makaranta. Da nan lakwalkin da ba iskancin da ba a yi. Ba iskancin da ba a yi lakwal. Ba gashi nan ba ana ta nuna muna. Yanzu bana abubuwan da établissement sun kai malam. ‘Yan mata za a kawo da maillot na Barça ne ko na kaza sous-vêtement, maza na nan. Wagga mace tana tahiya kamar macijiya, in ta kai ga wanda shine boga ta ja hannun shi. Kuma cikin établissement, wallahi. Kuma suna filmer suna nuna ma duniya. Wagga ta zo, ta zo, ta zo, ta zo, ta ja wanga su tai. To ina za su? Cikin cours de maths nawa ake maths na biyu? Ba dan shi waɗancan suko sun kai gulu sun ka ce kawai Boko Haram ne, kuko kun yi gaugawa, ba haramun ne ba. Musuluncin za ku shigowa ku wanke bokon ya musulunta. Tunda ilimi yana da amfani. Tsarin ilimin ne akwai kurakurai, sai a shiga a wanke shi. Muna jira ga Prime Minister, ya ɗauki alkawari kuma yana nan a zuciyar shi. Sai dai muna roƙo Allah ya bashi mataimakan ƙwarai, dan mutum ɗai bai iyawa. Yana da niyya ya gyara lakwalkinmu kan ya sabka, to muna roƙo Allah ya bashi mataimakan ƙwarai, ba makwaɗaita ba, ba masu son a ba su envelope wanda za su ce to shugaba ai lokaci yayi, kawai canji, a canza gaba ɗaya mana. Yanzu Senegal na ga kamar sun ce za su sa Ƙur'ani shi ma a karantar da cikin lakwalkinsu kakaf. Mu mun ka dacewa, wanda bai so ya hidda ɗan shi. To shekara nawa na karantar da shirme ba mu hidda su ba. In ta yi ma zahi an sa Ƙur'ani ka hidda, ka koma Faransa da zama. Wallahi lokaci ya ni, wallahi ina ga babu ma wani traité dossier kamar irin waɗannan, babu wani dossier da za a yi traité. Sha yanzu magani yanzu ne. Duk wani matière da bai gyara mu kawai a yi watsi da su. Kuma muna jira gare ku mai girma, Allah ya ƙara muku lafiya da imani. Muna roƙon Allah ya sa ku bar tarihi kyakkyawa wanda kowa bai manta da ku. Allah ya kama muku. Amma gakkumanci ku ɗan gaggauta. Waɗanda kun ka ba aikin nan ku ce musu ji tsoron Allah, su bar tsoro.
In an yi ka conseil, ka hidda tsoro da kwaɗai. Rubuta abun da ka ga shine daidai, ka ce Allah in alkhairi ne ka sa a zartar da shi. Ba a conseiller makwaɗaici. Kwaɗai mugun ciwo ne fa. Yana hana ka ga gaskiya ka gai. Ce to, to, bari dai ga in je in gai kuma su ɓata rai su hidda. To shine matsalar conseil da yawa. Da ba ku san conseil mutuwa kun kai da yunwa. Abincinku ba abin hannun kowa yake wa, hannun Allah yake. Kuma duk matsayin da Allah ya baka, ka lissafa daga ran da ka hau zuwa sabka, duk Allah zai tambaye ka ranar kiyama. Mi kai ma Allahnka, mi kai ma al'ummarka, mi kai ma addininka? Sai kun karɓi amsan nan. Mutum ku same shi ya buɗe baki ya ce ga manufarsa, ga burinsa, har yanzu ku kasa taimaka mai. Sai dai ku ce kuna da tayi, kuna tayi mi? Yanzu kun ga an gyara. Yaushe kuke yi? Ku yi shi cikin gaggawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Kaga yanzu Ramadan an kusa 10 na ƙarshe, shi kenan an shiga kwance. Allah ya biya ka wallahi. Mun gode, mun gode. Allah ya saka ma da alkhairi. Cikin Ramadan a ce 10 na ƙarshe mushe je itikafi yayi kaza. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku wallahi. Mun gode. Kirista da yawa ba su ji daɗi ba. Mu ma ba mu nan ga jin daɗin naku wallahi. Ai dole ya kama mu. Yanzu kuma ku hankura, namu ne ya zo. Kuma naku bai komowa insha Allah. Bai komowa. Ya ɓata mana Ramadan a ce duka dibo ko yanzu mushanni da ila baka san waye baka tausayi ba. Wallahi da yunwa da kishi. Wani yaro ma in ka gan yayi kura, ga yunwa ga wane ne. Mushan ma in an wuce 13 mi zai gai? Ko ka gai bai shiga, bai shiga. Ramadan ma ya kamata da duka ai supprimer ta kawai a sata kwance. Allah ya kai mu lokacin. Da in Nijar ta bunƙasa, kai karatu ba wai nasu ke sa iya ba fa. A'a, shi karatu ba sai an sha watanni da wallahi tsari ne da iyawa. Iya ba da saƙo lokaci ƙanƙana yaro ya samu ƙwaƙwalwa wadda ta huta, shi kenan an ci gaba. Wata 9 ana ta fashe ma kai. Haba. Wallahi ya yi yawa. Wata 9. Da ka tashi asuba sai kai tsoki landi. Duk ranka ya ɓace. Tun dimanche 11 zai fara ɓacin rai. Allah ya tausaya. Suna ji insha Allah kuma za a gyara. Allah ya tausaya muna. Allahu akbar. Mace kenan, mace tana iya shugabanci a wani yanayi, yanayin mi inda mata zalla ne. Muna roƙo Allah ya nuna mun zuwa gaba, kuma muna kira zuwa ga alhazanmu har yaushe a ce Nijar babu maternité ta mata zalla ko da privé ne, har yanzu ba milliardaire wanda ya yi muna shi. Kuma suna nan a Maraɗi akwai, a Difa, a Zinder, a Arlit, a ina ne, manyan masu kuɗi. Ku yi ƙoƙari in ɗiyanku suna da ilimi na boko, ku biya musu su yi ta karatu, su ɗauki ɓangaren médecine. In ka samu ɗiya dokta, ka ce to zan fi nemo abokanci muminai masu hazaƙa, zan buɗe wani babban likita wanda mata zalla ne kakaf. Ga 'yan agaji nan sun isa gardinye, za a koya musu yadda ake bugun ƙato in ya shigo. Mata zalla, mata zalla ne, ba namiji ko ɗai ga akai. To nan ya halatta mace ta yi jagora, amma inda ga maza ga mata, to mace wa ƙasa za a maida ta. Kenan tsarin Allah ko da ministre, ministre, madame la ministre, a'a, dace ba. Mais c'est le ministre ya hi madame la ministre. Ya hi ba, wallahi ya hi. Mace tana da uzuruka da yawa, Allah da ya halice ta ya sani. Akwai lokacin da ba ta da lahiya. Cikin kowane wata tana kamuwa da rashin lahiya. Wannan dole ne. Ko an sha fiki, ko an sha, fitira ce ta Allah ta'ala. Kamar ita lahiyarta shine tana ƙarƙashin ɗa namiji adili. Amma in ta ce ita ma sai ta hito, 'yan gwagwarmaya. Muna neman haƙƙinmu wallahi, yanzu mun hi ma maza yawa in an diba wane ne wa hajiya ta yi gida ce tarbiyya ce shi. Wai 'yan gwagwarmaya ita ke hitowa tana zagin Ali Pantami. Ko, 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 haba, ba ci je ci ta aihuwa ci ta tarbiyya. Wai gwagwarmaya take daga gwagwarmaya cina balaguro, Allah na tsine miki. Duk matar da ta yi balaguro ba tare da mijinta ba, babu zu maharim, cikin tsinuwar Allah take. Mace ba ta zuwa mission sai akwai mijinta ko kananta ko wanta ko babanta. Ga kujerarta, ga kujerar shi, ko hajji da wani ya harata.
Shine tsarin Allah wa wallahi gaskiyar ko hajji ma malumai mafi rinjaye sun tahi akan mace hajji bai zama wajibi a kanta sai ta samu kuɗin da za ta biya ma miji ko kaninta ko wanta. A shari'a Allah wa malumai ne sun kai kawo tawili in akwai jama'a. To shi dai annabi bai lura da wannan jama'a ba a gaban shi a Madina lokacin da muminai sun yi aminci fiye da wanga zamani. Makka zuwa Madina fa, Madina zuwa Makka kilo 400 da wani abu ne lokacin sahabbai, lokaci mafi a'ala wurin tsafta da tsarkaka. Ga wani sahabi ya ce, annabi, kun rubuta suna cikin kwamandodin yaƙi kaza, bana matata tana da niyyar ta tashi Madina ta je hajji. Annabi ya ce, an cire sunanka daga cikin masu zuwa jihadi, ka je ka yi hajji tare da matarka. Annabi ya ce, ya za a jihadi, kai kana zancen hajji, yanzu abin da za a yi kai ka kula mai da matar shi. Annabi bai haka ba. Kun san abin da suke yi sun je hajji? Mace rauni gare ta, ba a sakinta haka ko nan zuwa ballan yara sai da kaninta ko da wanta, kuma gakka hita bayanta, eh, gakka hita bayanta, balle wanga lokaci na fitina jama'a. Mace fa ku zamna gidajen, wai wai madan na juji. To kai ka armi juji, ka san da akwai matsala, ban san ba kai mata laihi ba ne ko ya za ku kwashe wa mai bakar riga. Allah ya gyara mana su ya rabbal alamin. To ya subhanallah, ku yi hankuri mata, shari'a ce ta Allah, gida ya kamata ku zamna, in ji Ubangiji ta'ala. Allah rama mu je suratul Ahzab.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allahu akbar.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Na'am.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Yanzu tsarinmu da na Allah wane yake? Tsarin Allah da namu wanne mutum zai samu hutu a rayuwarsa? Duk mace mai aiki kakaf ta yi adalci in tana ga hutawa. Komi sadarkinta tana cikin wahala, tana cikin kunci, kuma sai ta haɗu da barazana wurin aikinta. Duk matan da ke zamne ba su aikin komi sai dai namiji ya je ya yi gumi ya ka, sun yi su jin daɗi. To amma shaidan na nuna waɗanda ban ɗan aiki ko da ɗan ka samo ba kana da wani aboki major ba, ko da in zan masu share karo. Kai, ka san Allah ni'imar da ya ba mutum so da dama bai ganin ta. Wata ta ce, malam, wallahi ina son mishina ya bani damar matan nan masu share hanya da dare. Allah sarki. Kenan ce zamna gida bai yi miki ba ko? A mazan ne malam, ka san mazan sai a hankuri, ba su yi ne. Baba bai yi ko? Mazan ne ba su yi. Allah shi da ya halicce su da ya san ba su yi, ya ce su kula da ku, ya ce ku tabbata gidajen armanku, wa karna fi buyuti kunna, ku tabbata ɗakunanku, ku tabbata ku zamna. Mace saliha hita ma yana yi mata nauyi sosai. Darura an halatta musu hita, amma ba irin hitar jahilan farko ba, ba turare, ba kwalliya, komi a ɗarmi kikif, kun ba su kin huska ga kowa bisa hanya. Salamu alaikum. Ba makwabciyar mu ita ce to ba komi tsakanin ka, ita ce da aljanna ba. Lahiya labuwa dan ku ne wallahi Allah. A malama ka samu mata ba. To dan Allah tambaye ku nake, masu irin wannan da masu irin wancan waye yawa yanzu? Mata masu lahiya da masu karye murya wani sun kahi yawa dan Allah? Sai isa ma ci je wurin shaf da bonjour shaf sai isa abun da sai an dan gyara, bari in birge shaf, di ba min mashiri, na ga shaf ya dan fara soda, kuma tana da miji fa. Tana da miji.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Kai, wallahi in mun yarda da Allah mun huta wallahi. Har magana ma Allah ya ce gar ku sassauta murya fa, in magana ta kama ku da ɗan garuwa ko mai kayan miya ko mai nama ko wanki wanki, bari ma ta je ta amso, tahi da kanka ka amso. Ƙato biyu su ga juna ka amso, in bashi ne ka ce après za mu gane mu juna. To shi ne lafiya. To ku ko in ba matsanku, in wani ya zo tambaya ku kakkausa murya lahiya, ko ƙanan miji ko wan miji, ko da zai ce baka samu mata ba, petit frère, wallahi ka hi shi mata ƙwarai, ka ki bari ya shigo ne. Babu baban abu, babu shi ya sai yaushe ba sani ba. Da an zamna lahiya wallahi, da an zamna lahiya. Amma chéri, kai ne ka zo, shigo man, gidanka ne, haba. In mugu ne wa wallahi babu ruwan shi, kanan shi kai. Yanzu akwai ubannai ma da ake kama da mun Allah sani ne.
ذلكم حكم الله يحكم بينكم.
Wanga shine hukumunci.
عليم حكيم.
Allah ya ce hukuncin Allah ne da ake zartar. To in mun ce na Allah bai ya zumunta ce. Wallahi baba an ka kama, a waye ce shi baba ya mutu ne, balle kani balle wa. Kai dan Allah dan biyo ɗauko matan nan taka bisa kwakkwaro da yusi ba. Eh, yau na yi ɗan retard ne, ban bar maka kuɗin taxi, ka ɗauke ta saman moto, ɗaukar ta da kyau, ku yi ta yawo da yusi bai da hankali ba taka wai abokinka, abokina ne, tare mun ka tashi. To Allahnka ya hana haka kawai. Yanzu akwai mata wanda su da nimeron kabu kabu ya huce 10 da ke gare. Kai dan kabu kabu, kai na shirya ka taho. Mishi kuma na nan zamne ba ruwan shi. Allah ya gyara mu malam. Inna lillahi wa inna ilaihi. To dibo mata, akwai mace da kullum tana cikin kasuwa, wata kullum cikin yawo, suna nan zuba malam da kwalliya da wa ƴan lakwal su haddis wala haraj. Sai tenin ma sai an tanke, hijabin ma na shedan ne, transparent. Transparent a shigo garan marshewar ka in mutum na sai da awarwaro ko zannuwa a tamfa malam, sai da istighfari wallahi, sai da azkar da yawa. Shedan na turo delege da yawa, wata ba ta sayan komi wallahi. Eh, sai dai ta zo ta shigo shi nan, shedan ya ce dan kalla ba a ciniki haka ba a dan kai ma ai ba haka an kace ba. Shedan wayo gare shi, ce in baka kallon kiliyan suna iya masu ta dan daga ka ga kowa ce ce ma yalla ƙaunar ce ba ta gani ba. Ai ka ga hannu ya sarki ka shedan shedan. A babban malami malam, Allah ya tausaya mana. Zaman lahiyar mu shine mata su zamna gida mu yi ta haɗuwa da ƙatta zalla, shine zaman lahiyar mu wallahi. Zaman lahiyar mu kenan, shikenan da kowa ya huta. Mushe mai karantar da institut na santé, ka san nan mata sun yi kowa yawa. Yalla ka samu ɗan namiji guda cikin classe, bawan Allah yana cikin tsaka mai wuya. Inda mace 30 namiji guda da mai sai, wallahi tsaka mai wuya, sai da addu'a. Addu'a kadai ke iya hidda shi, ko ya bar lakwal ya koma inda maza zalla ne. Sauran mazansu sun mutu, sauran kuma aji ya tahi, sun yi ta kora. Ce na après ina samun miji, ni yarinya ce, arme arme, wallahi shi arme in an kore shi ko lokacin da an kaso sai ayi kuffen hanya, ai ta kiyamun da Allah. Miji na ga maza na gari sun hito mana hajiya ce kore su. Yanzu répondeur ne, sai ai ta hankuri. Ba a kore alkhairi. Akwai abubuwan da mace bai kamata ba. Tsuntsu ne ke mamaki fa da wannan abu. Na farko da ya ce musulai, wai mace na tarda tamlikuhum, a mace wa ga katta cikin gari a ce mace ce president. Subhanallahi alazim. Wajadtuha wa utiyat min kulli shay. Hudu wuri ya ce kuma an bata duk abun da sarakuna suke buƙata. Walaha arshun azim, tana da wani gado mai girma. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Abu na biyu da ya bata mu tsuntsura ya ce na tarda ta da mutanen suna yi marana bauta.
Maimakon su bauta ma Allah. Yanzu duniyar ga akwai wanda bai san Allah ba? Tsuntsu mai tauhidi. Kai mai zuwa wurin boka, wallahi baka da wayo. Da bakan mota ka, katuwar mota, ka zo don hauka. Wai gara da kake so a ƙara, shi yana da gara da ne? In yana da yi makan shi mana. Wata kai kai, mushriki bai da hankali. Mace za ka gani malam, wai ta zo ta duka gidan boka ya wanke ta, kuma ta kira 'yan uwan ta yi musu boka, ai ku je in yayi muku wanka biyu shikenan za ku ga haske. Wawuyar banza, haske ka gani cikin rayuwar ki? Shirka musiba ce. 'Yan bariki da yawa kuma abokansu bokaye ne. Akwai wuraren da in an yi 3 heures du matin nan Yamai, wallahi manyan motocin gwamnati zalla wurin boka ne, sai 5 heures du matin an gama da su. Tsafi, sihiri, shirka. Wani na can Kanada yana da mu'amala da bokaye, a ɗauko gaba akuya kai musu, eh kai mai za a yi wani babban aiki ne. Shirme. Ga Allah da ya halice ku. Wai ku kalli bokayenku. Amma ka san mushriki taɓuwa gare sa, wanda hankalinsa ya tabbai iya gani, bai gani. Shi ga bokan cikin talauci da matsala, ga ɗiyan shi katta zalla sun zan karuwai, ba wadda ta yi arme, wai ku zo ku ce arme kuke so. To shi yana da maganin arme, ɗiyan shi ga sunan ba wanda ya arme su. Boka ke zakkuwa wurin wata malama wai ai ma matar shi wa'azi, ta fara bijire boka. Wallahi ce Allahu akbar. A kuma matan ku nan bijire muku. In ya iya, ina boka matar shi ta kaurace mai. Wallahi wurin wata malama da ke cikin unguwar ya lalaba, ya zo ya sulale, dan Allah a taimaka, gidan na akwai matsaloli. A ina aljannu? A kira su don mana. Dan Allah ku tuba. Monsieur le ministre, DG, matsayi wani Allah ake neman shi. Ku hutar da kanku. Soje zo ya ce wai shi arne ne, su ba su sallah. Kai arne ko? To in kan mutu cikin arnancin jahannama za ka gane kai ƙaramin arne ne. Ko wanda shaidan zai sa shiga ya ƙara aski, kaga alama hauka ta farko. Matan mata bai aski wa, nan ne asirin yake, nan ne musibar take, hutan nan take. Wani kuma a haɗa shi da doki hori cikin gida. Kai akwai wanda maciji babba gare shi a cikin Yamai, bai ma da nisa da waɗanga karce. Wallahi maciji yana kula da shi, shaidanin maciji. Shi yanzu duk tunanin shi macijin ne ke kula da shi. Sai radda ga kan shi reference babu maciji, ga malakul maut, an ta yi wuta kenan. Yaushe mutum tsahi zai birge shi jama'a? Baka yarda da Allahnka ba? Hudhud ya ce na tarɗa ta da mutanenta yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum 'anis sabil, ya kange su daga hanyar Allah, fahum la yahtadun. Hudhud yayi wa'azi ya ce alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Tsuntsu ya san haka, mu muka sani haka. Tsuntsu hajiya ya yi wayo. Kullum cikin bokaye, kullum ba bokan da bai san ci ba, ba bokan da bai san ci ba. Kuma wai wai da zuwa umra da haƙuran Makka, haƙuran banza. Duk mai shirka bai da ibada. Duk mai bin boka ba sallah ba Ramadan ba. In kuna son ku kawo ai ta ci da mutane buɗe baki, Allah bai karɓa. Allah na karɓa ga mai ikhlasi, mai tauhidi. Shirka na lalata kyauta gaba ɗai. Duk mai shirka, duk abun da ya Allah bai so, sai ya tuba. In kuna so ku karɓa ku tuba, in ba ku tuba ku ci gaba da yi. Tauhidi dole a bayyana shi. Ku tsahe wagga, ku kori wagga makwabciya, ku haukatar da wanga, ku ɗarme alhaji. Duniyar ce barinta za ku yi. Ku wanki kanku daga shirka, ku komo masu tauhidi. Ku ga rayuwarku yadda za ta yi haske. Tauhidi shine tushe kuma shine ƙarshe, shi zai kai mutum a cikin aljanna.
Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ya karɓi rayukanmu muna da tauhidi ya rabbal alamin. Ya haɗa mu da shugaban masu tauhidi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai waɗansu.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.